Sarki, yanzu na ga Jangudo. A ina? Sabon titi layin buzaye, na kashe shi ne? A'a, kar ka kashe shi. Ka ci gaba da bin sa duk inda ya mu ma ga mu nan zuwa inda kuke. Yanzu kuna ina? Muna unguwar Mai Alli. Ka ci gaba da bin sa amma kar ka bari ya gane ka. In ya gane ka zai iya ɓacewa. To sarki, ai akwai tazara tsakanina da shi, ba zai taɓa gane ni ba. Ka ci gaba da kula, mu ma yanzu za mu ƙaraso. Yanzu muna ‘yan ƙusa, na ga ya shiga wani gida. Mai gida, akwai matsala fa. Yanzu jami'an tsaro suka ƙaraso ƙofar gidan nan da Jangudo ya shiga. Oh shit! To waye faɗa musu? Ni ma dai ban sani ba, amma ina kyautata zaton suna da informa. Su nawa ne? Su biyar ne. Shikenan, ba komai. Ka ci gaba da kula, suna kamo shi ka faɗa min. To mai gida. Daba daba. Ka tafi da mutane 50 hanyar Waika, ku tsaya daidai diga. Jami'an tsaro za su zo yanzun nan, su biyar ne, kar ku kashe su, saboda kashe su zai ba da babbar matsala. Ku yi duk abin da za ku yi amma kar ku kashe su. Yaron da suka kamo nake so ku kawo min shi a raye. Babban matsalar shi ne a yanzu wa'adin layan nan taka ya cika, yanzu ko taku ɗaya ba za ka iya ɓacewa ba.
Na shiga uku malam, a maradun Allah akwai gagarumar matsala.
Eh, tabbas akwai gagarumar matsala, saboda bincike na ya nuna min kaf Najeriya ba wanda ake nema sama da kai.
Ƙwarai kuwa Radu, ai matsalar ta girmama ne tun lokacin da na damfari 'yan sanda. To yanzu malam, ya za a yi layan nan ta ci gaba da aiki, sannan kuma idan na ɓace ya za a yi tana kai ni inda nake so?
Abin yi yanzu guda ɗaya shine, kuma shine cikar sirrin layan nan. Idan har ka yi shi to za ka iya sarrafa layan nan ta ko ta ina, sannan kuma za ka mallaki sirrikanta sama da guda 1000. Za ka tsigo gashin bakin sarki guda 17 ba tare da ya yi ihu ko ya ji zafi ba, daga yanzu zuwa kwana 3.
Malam, abin nan zai yiwu kuwa? Kashe a tsigo gashin bakin sarki har guda 17 kuma ba tare da ya yi ihu ko ya ji zafi ba, kuma a cikin kwana 3? Kai, a maradun Allah abin nan da kamar wuya.
To tashi ka bani wuri.
Allah ya hushi zuciyarka malam, zan yi.
Haka nake son ji, shikenan ka je.
To malam, amma ina so a taimaka min da babbar riga.
Kana zargin ana fakonka?
Ba zargi ba ne, tabbas ana fakona. Domin kuwa sun ga lokacin da na shiga gidan nan. Na tabbatar yanzu haka ƙofar gidan nan a kewaye yake da jami'an tsaro.
Ba damuwa, zan baka wata babbar riga, ko da sun ganka ba za su taɓa gane ka ba.
Wannan ne gidan yallaɓai.
Kin tabbatar yana ciki?
Na tabbatar yallaɓai.
Shikenan, ku ɓalla ƙofar ku fito min da Jangudo.
Kar ku ɓalle ƙofar yallaɓai, saboda idan kuka ɓalle ƙofar kuka shiga, damin hakan zai ankarar da shi cewa an zo kama shi, shi kuma sai ya haure ya gudu. Ku bari ya fito da kansa, yana fitowa sai ku kama shi.
Eh, haka ne. Kuna ji na officers? Wannan ce damar mu ta ƙarshe. Get ready and stay alert. Jangudo yana fitowa ku damƙe shi. Kar ku bari ya sake kuɓuce mana irin yadda ya yi mana a baya. Yaron hatsabibi ne. Kai, tsaya nan, wani muke nema wai shi Jangudo.
Jangudo?
Eh, shi.
Kuma a nan gidan?
Eh, an tabbatar mana da cewa an ga shigar shi gidan nan.
To ko shi ne wani ɗan Fulani?
Eh, shi.
Ƙwarai, yana shike a radu.
Yauwa, kuma je. Ai ba kowa a gidan nan, to ta ina ya fita?
Before da tunani nake yallaɓai, anya ba wannan mutumin da ya buɗe mana ƙofar nan ba ne Jangudo?
Ni ma na yi wannan tunanin.
Kai, wallahi shi ne yallaɓai.
Mu bi shi. Kai, zo nan.
Yallaɓai, sannunku da hutawa.
Hutawa kaga muna yi?
To Allah ya baku haƙuri.
Bara kaga muna yi da zaka ba mu haƙuri? Kai yanzu in ban da tsabar rashin mutunci da rashin kunya, kana kallon mu ba za ka zo gurin mu ba?
To yallaɓai, da ashe duk inda na ga mutane tsayawa nake, ai da yanzu ban kawo nan ba ko?
Hey my friend, ba haka nake nufi ba. Mu jami'an tsaro ne na boda tsakanin Najeriya da Libya. Ina takardun fasfot ɗinka?
Yallaɓai, ba ni da shi a radu.
Kai wannan anya kana da gaskiya kuwa? Yanayinka kamar baka da gaskiya.
A'a yallaɓai, gajiya ce kawai, amma ina da gaskiya ta.
Kai, ban yarda da kai ba, you are under arrest.
Yallaɓai, ai ni ba a kama ni.
Saboda me, waye kai?
Mai yawo da kuɗi. Yallaɓai, ga wannan ko sigari kwa sha.
Excellent, sigari ko?
Dama ai tun da na ganka na san baka da gaskiya. Yanzu za mu je wancan ofis ɗin namu da kai, za mu ɗibi jininka mu duba ka.
Yallaɓai, dan Allah dan Annabi kar ku ɗebi jini na, a radon Allah ni kaina bai ishe ni ba.
Ai ba da yawa za mu ɗiba ba, ɗan kaɗan za mu ɗiba. Za mu ɗebi jininka ne mu auna mu tabbatar kana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Idan ba ka yi shi kenan, sai mu maka fasfot ɗinka kai tafiyar ka Libya. Ai matsalar yanzu ko mun bi shi zuwa yanzu na san ya ɓace.
Ba zan iya ɓacewa ba yallaɓai, saboda da zai iya ɓacewa ba zai yadda ya fito ta ƙofa ba. Domin ku ya jiyo haniyar mu lokacin da muka zo ƙofar gidan nan. Shi yasa ya nemi malam ya bashi babbar riga ta ɓadda kama don mu kasa gane shi. Shi yasa da ya fito muka kasa gane shi.
Wai wane malam? Kina fa kallo gidan nan ba kowa.
Da akwai mutum yallaɓai.
To yana ina?
Wani shu'umin malami ne, shi ne yake ganin mu ba mu muke ganin sa ba. Shi ne ya ba wa Janguɗa sirrin ɓacewarsa, domin kuwa shi ma ba iya ganin sa sai ya so ake iya ganin sa. Yallaɓai, ina ga idan aka bi sawun Janguɗa za a iya kama shi.
Officers, ina so ku bazama yanzu ku bi sawun Janguɗo, yanzu baya iya ɓacewa. Kun ga kenan mun samu damar kama shi cikin ruwan sanyi. Sarki, yanzu Corporal Idi yake faɗa min Janguɗo ya musu rufa'ido ya gudu. Ka ji zancen banza zancen hofi a garin yaya. Ban san lokacin da jami'an tsaron ƙasar nan za su san aikinsu ba. Kai ka ga lokacin da ya gudu? A lafiya dai sarki. Sha sha sha. Ka kira Daba Daba ka faɗa masa su tafi kawai sai na neme su. Kai kuma ka ci gaba da bibiyar 'yan sandan. Bincike ya nuna mana cewa ba ka shan komai. Yanzu za mu maka fasfot wanda zai baka damar tsallakawa Libya. Ya sunanka kuma daga wane garin kake, sannan kuma me za ka yi a Libya?
Yallaɓai, suna na Janguɗa Baffa, kuma a garin Sabo nake, unguwar Mai Alli. Kuma abin da ya kawo ni Libya wani sirri ne wanda ni kaɗai na bar wa kaina.
Matuƙar kana so mu maka fasfot ɗin nan ya zama dole ka faɗa mana abin da za ka yi a Libya, kuma ka tabbata gaskiya za ka faɗa mana, saboda idan ka aikata saɓanin haka, to Libya ba Najeriya ba ce.
To yallaɓai, na ji, kasuwanci ne ya kawo ni Libya.
Kwana nawa za ka yi?
Sati ɗaya kawai zan yi.
Shi kenan, je ka. Yallaɓai, 'yan sandan ciki ne suka zo, sun ce a tsaida duk wani matafiyi, suna neman wani kiriminal ne. Ce ne musu su shigo.
Yallaɓai, dan Allah a nuna min inda banɗaki yake, a radon Allah shiki na ya tsarga, zawo nake ji.
Ɗan yi haƙuri, 'yan sandan ciki ne suka zo suna neman wani kiriminal. In suka gama bincikensu sai ka je kai zawonka.
Yallaɓai, a radu shiki na ya tsure.
Kar fa ka mana zawo a nan, tashi tashi tashi.
To yallaɓai, a ina banɗakin yake?
Wannan yaron muke nema. Ƙwarai kuwa na gan shi, yanzun nan bai daɗe da tafiya ba, ya ce min zawo yake ji muka sallame shi.
Ƙarya yake yi, zuwan mu nan da ya jiyo shi ne ya gudu.
Ina ya ce muku zai je? Cewa ya yi Libya zai je, da muka ga ba shi da fasfot sai muka masa temporary.
Yallaɓai, bana tunanin Libya zai tafi, saboda da Libya zai tafi ba zai taɓa zuwa ta nan Kamaru ba. Ya faɗa ne kawai saboda yi wasa da hankalinku. Da Libya zai tafi Chad zai tsallaka ko Nijar, da zaman ya wuce Libya.
Wannan yaron babban mai laifi ne a Najeriya, laifinsa ya wuce kan jama'ar gari, hukumar 'yan sanda ya damfara. Haba, lallai biri ya yi kama da mutum. Ai tun da na kalle shi na ce wannan ba shi da gaskiya, yanzu ai bai yi nisa ba. Idan kuka bi shi za ku iya kama shi, domin kuwa da fitarsa daga cikin ofis ɗin nan da kuma zuwanku gaba ɗaya ba a yi minti 2 ba.
Baka san waye Janguɗa ba, Janguɗa kamar walƙiya yake.
Ina ga tun da ya riga ya shiga cikin gari, za mu sanar wa hukumar 'yan sanda ta Kamaru su kama muku shi kafin ya tsallaka Chadi ya wuce Libya. Ina ga abin da za a yi ofisa, ina so ka haɗa min zama da hukumar 'yan sandan cikin Kamaru. Ummi, ina ga za ki iya komawa daga nan, zan haɗa ki da escort su raka ki har gida.
A'a yallaɓai, ina so zan bi ku, saboda kuna buƙatar taimako na wajen kama Janguɗo. Saboda ko da Janguɗa zai ɓoye kowa, ni bai isa ya ɓoye mun ba, kar nake ganinsa.
Ni mataimakin kwamishinan 'yan sanda ne na tarayyar Najeriya. Na nemi ganawa da ku ne saboda ku taimaka mana wajen kama wani babban mai laifi a nan Kamaru. Mun samu labarin shigowarsa a boda. Sunansa Janguɗa, ga hotonsa nan. Ina son ku saka matakan tsaro a cikin ƙasar nan da iyakokinta, musamman iyakar Kamaru, Chadi da Libya, saboda nan ne ƙasashen da yake hari.
Kai kai kai, wai Indiya she nan ko Kamaru? Kai, a radon Allah sai na je. ‘Yan mata sanninki.
Yawwa.
A radon Allah ina son ki.
To, daga haɗuwar farko?
Ƙwarai kuwa Radu, ai shi son gaskiya da kike gani, A haɗuwar farko yake shiga cikin zuciya, sannan ya ratsa cikin zuciya kamar jini.
Ni ce Gimbiya Hindiyana, 'yar sarkin Kamaru, ni jinin sarauta ce gaba da baya.
Daidai kenan, ka ga wata sa'a? To yanzu malam ya za a yi layan nan ta shiga gaba da aiki, sannan kuma idan na ɓace ya za a yi tana kai ni inda nake so?
Abin yi yanzu guda ɗaya shine, kuma shine cikar sirrin layan nan. Idan har ka yi shi to za ka iya sarrafa layan nan ta ko ta ina, sannan kuma za ka mallaki sirrikanta sama da guda 1000. Za ka tsigo gashin bakin sarki guda 17 ba tare da ya yi ihu ko ya ji zafi ba.
Wannan lallaɓa ta zan yi ta kai ni wajen babanta sarki, na yi masa wayo na she masa ina ba da maganin rashin tsufa, amma sai ya yarda na tsigo gashin bakinsa guda 14 ba tare da ya ji zafi ba, daga nan ba zai tsufa ba.
Ya dai bawan Allah, ya maza ka yi shiru ka kasa cewa komai, ko ka tsorata ne?
Ina, kawai dai da kika she 'yar sarki sheke sai kika tuna min da masarautar babana. Ai ni ma jinin sarauta ne, sunana Yarima Jangudo, ɗan sarkin Fulani na ƙasar Najeriya. Kin ga ke 'yar sarki ni ma ɗan sarki, ƙwarya ta bi ƙwarya kenan.
Ka shirya za ka iya ɗaukar ɗawainiyar gidanmu?
A radun Allah zan iya.
Ka tabbata za ka iya?
Zan iya mana, shi masoyi ai majinyaci ne, amma yanzu ina zuwa haka ne ke kaɗai?
Na fito miƙe ƙafa amma yanzu zan koma.
To mu je na raka ki gida mana, Gimbiya Hindiyana ta ƙasar Kamaru da kuma birnin zuciyata.
Gyara kimtsi da kyau Gimbiya Hindiyana, a lafiya dai 'yar sarki jikar sarki, Allah ya taimaki Gimbiya, Allah ya ƙara miki lafiya Gimbiya. Gaba salamun baya salamun 'yar zinariya, ranki ya daɗe shi kuma wannan ɗan rakiya ne?
A'a, wai cewa yana sona.
Ƙarya kake ɗan talakawa, zancen banza zancen wofi, yaushe gidan sarauta ya lalace da za a ce irin wannan suna zuwa neman aure, ai kuwa taka ta ƙare, kibiya za mu harba maka ko kuma mu maka lugudan mutuwa.
Haba Gimbiya, ya za ki saka sharri da alkhairi, ni da na rako ki har gida?
Ku dakata, wannan fa baƙona ne, ba ruwanku da shi, idan bai so na ba tsanata kuke so ya yi, ku rabu da shi, mu je ciki, mai martaba yana fada.
Wa, aradu ba inda zan je.
Ai dole sai ka je gaban sarki, tunda ka riga ka zama sarkinsa.
Kin ga Gimbiya, don Allah ki she su ƙyale ni haka.
A'a, ba ta ce kana sona ba, ta shigo ku gaisa da mai martaba.
A'a, aradun Allah ba na son ta.
Ba ka son ta kenan, kai maƙiyinta ne.
A'a, aradu ina son ta.
To mu je wajen sarkinka sarki ka gabatar masa da kanka.
A'a, ba buƙata.
Kenan kai mayaudari ne.
Wai don Allah me zan faɗa muku ku rabu da ni?
Gaskiya.
Gaskiya ita ce gaskiya, ina son gimbiyarku.
To fice mu je wajen sarki.
Mu je, in mun je wajen nasa ku fille min kai.
Amma dai ku sani dokar mu bata ba wa hukumar 'yan sandan wata ƙasa ba dama su shigo ƙasar nan kama mai laifi. Sai dai cibiyar bincike ce take da wannan ikon. Sai dai ku miƙa kes ɗin hannun cibiyar binciken ƙasarku, a ƙarƙashinta sai ku shigo ku kama Jangudo. Amma fa wannan yaron babban mai laifi ne. Eh, ta yiwu a ƙasar ku mai laifi ne amma ba a nan ba. Ya kamata ku sani zamansa a ƙasar nan ba ƙaramar barazana ba ce a gare ku. Wannan kuma ba huruminku ba ne, mun gama magana da ku, za ku iya komawa. Yallaɓai, hukumar 'yan sandan Kamaru sun hana mu shiga ƙasar su kama Jangudo, wai cibiyar bincikenmu ce take da wannan ikon. To kai da baka sani ba, a ina ka taɓa ganin ɗan sandan wata ƙasar ya shiga wata ƙasar kama mai laifi? Ya ma aka ka kawo har matakin DCP baka san wannan dokar ba? Ku wuce ofishin cibiyar bincike ta ƙasa, ni ma ga nan zuwa. Ok, saga mu nan. Da ba dan kai ɗan sarki ba ne da tuni ka daɗe da zama gawa. Wannan ce dokar da na saka a kan duk wanda ya tunkari Gimbiya Hindiyana a hallaka shi. Ka sani idan ka kuskura na kama ka da ƙarya ko da guda ɗaya ce, ba ɗan sarki ba, ko ɗan shugaban ƙasa ne kai sai na halaka ka. A labarin da ka bayar ka ce sunanka Yarima Jangudo ɗan sarkin Fulanin ƙasarku ko?
Haka ne mai martaba, ai Sarki Iro kakan kakana, bayan ya rasu aka ba wa kakana Sarki Sirajo, shi ma bayan rasuwarsa aka ba mahaifina Sarki Baffajo, wanda shi ne sarkin yanzu na riganmu, ni kuma ni ne babban ɗansa.
To amma me ya baro ka daga ƙasarku?
Yawon buɗe ido kawai na fito.
To zan baka masauki na alfarma, sannan kuma duk abin da kake buƙata ka faɗa wa sarkin fada. Ka zauna a nan har zuwa lokacin da ka gama yawon buɗe idonka. Idan ka tashi komawa ƙasarku zan haɗa ka da abokan tafiya. In kun je can sai ku taho da shaidunka a ɗaura muku aure.
Mai martaba, na gode matuƙa.
Ka je masaukinka ka huta, amma wallahi ka bani mamaki. Wannan yaron fa mutum ne ba aljani ba, amma yau kusan sati guda ka gagara kama shi. Mai gida, matsalar ita ce ba mu kaɗai ne muke farautar Janguɗa ba, kar ka manta hukumar 'yan sanda ma suna farautarsa. Ka ga sarkin gida, idan ba za ka iya kama shi ba, ka faɗa min, ni na san yadda zan yi da shi. Zaɓe ya kusa, ina da buƙatar layan nan ta hannun yaron nan. Mai gida, kai kanka ka san da cewa baka taɓa bani aikin da na gagara cika maka shi ba. Wannan ma na maka alƙawarin sai na cika maka shi. Zan kawo maka Janguɗa har gabanka. Idan ko ka yi min haka, ni ma na yi maka alƙawarin sai na cika maka duk wata buƙata da kake nema. Wato sarkin gida, duk da cewa a wannan zaɓen na fidda gwani, na fi duk raguwar abokan hamayyar tawa jama'a da mabiya da kuma dukiya, sai dai shi maƙiyi ba a raina shi. Wannan ne yasa nake da buƙatar layan nan. So nake idan mutum 1000 ne suka kaɗa ƙuri'a, to ya zamana mutum 999 ni suka zaɓa. To amma mai gida, ta ina layar yaron nan za ta taimaka maka a wajen zaɓe? Matsalar kenan, kai ba ɗan siyasa ba ne. Wato tun da ita layar idan aka matsa ta ɓacewa ake, to a ranar zaɓen zan matsa ta na ɓace, sai na shiga ɗakin da ake kaɗa ƙuri'a, na yi ta kaɗawa kaina ina jefawa a cikin akwati.
Yallaɓai, yanzu Corporal Idi yake faɗa min, 'yan sandan Kamaru sun hana DSP shiga ƙasar su kama Janguɗo.
To saboda me?
Wai doka ce, cibiyar bincike ce kawai suke da wannan ikon.
Da kyau, hakan ya yi daidai, kawai ka dawo gida. Waju yana nan a Kamaru ya fi shi hatsabibanci, zan sa ya kawo min shi.
Yauwa, na san kowa ya yi bacci a gidan nan. Bari na shiga ɗakin sarki na tsigo gashin bakin nan nasa, tunda dai bacci yake yanzu ai ba zai ji zafi ba. Na tsigo guda 17 kamar yadda malam ya faɗa.
Wa iyazu billahi, kai me ya kawo ka nan?
Tashe na zo.
Tashe da tsakar daren nan? Kai kuna ina? Kai me ya kawo ka turakar sarki?
Aradu sarki, tashe na zo.
Tashe da tsakar daren nan kuma a turakar sarki? Za ka faɗi uban me ya kawo ka ko sai mun marmashe ka? Ta yaya ma aka ka shigo nan? Kumin shiru, sakarkaru. Ta ƙofa ya shigo, an sa ku ku yi gadi kuna can kuna baccin asara, ya zo ya wuce ta gabanku, ashe ni ƙattan banza ne suke gadi na. Mai martaba, ka gafarce mu, amma daidai da ƙiftawa ido ba mu yi bacci ba, sai dai in ba ta ƙofa ya shigo nan ba. A Yarima Janguɗo, ka faɗa min gaskiyar abin da ya kawo ka nan, ka hutashe mu gaba ɗaya. Waɗannan da kake gani, idan cewa ne su cinye min naman ka ɗanye, sakan ɗaya ba za ka ƙara ba, ko ɗigon jininka ba za a samu ba. Faɗa min gaskiya, kuma kar ka manta da dokata. Duk wanda ya min ƙarya sunansa matacce. Me ya kawo ka ɗakina a daren nan?
Mai martaba, daman gaskiyar magana ni ba yawon buɗe ido na zo ba, kuma ni ba ɗan sarki ba ne, guduwa ne daga ƙasarmu Najeriya, saboda hukumar 'yan sanda suna nema na. Na shigo ƙasar nan ne da burin samun wani abu da malam ya ce in ina so layata ta ci gaba da aiki na kawo masa. To na yi bincike sai na gano hanya mafi sauƙi da zan iya zuwa gare ka shine ta ɓangaren Gimbiya. Sai na yaudare ta da cewa ina son ta.
Na ji, me kake nema a wajena?
Malam ne ya ce idan har ina so layar zanata ta ci gaba da aiki, sai na kawo masa gashin bakin sarki guda 17 ba tare da ya ji zafi ba. Wannan ne dalilin da ya sa na zo ɗakin nan yanzu da daddaren nan. Na san yanzu bacci kake, ba za ka taɓa jin zafi ba idan na tsige gashin bakinka.
La'anannan Allah, to taka ta ƙare daga yau. Dakata Malo, bai kamata mutuwarsa ta zama cikin sauƙi ba. Ka aikata babban kuskure Janguɗo, ba zan taɓa barinka ba. Ku tafi da shi can kurkuku ku kulle shi, ku sa ido a kansa. Idan ya tsere to hukuncin da za a masa shi za a muku. Gobe da safe a gaban jama'a garin nan a idon kowa zan tsire shi.
Mai martaba, don Allah ka min rai, kar ka kashe ni.
Tukur, kuma yau kai ne a gidan nan? Tunda abokinka ya ɓata ba mu sake ganin ƙafarka a gidan nan ba. Ai daman kwana biyu na gani na ce bari na zo na gaishe ku baffa. To ka yi daidai. Wai baffa, kafin Janguɗo ya ɓata ya faɗa muku a unguwar da yake a birni? Ito, da dai a unguwar Gabas ya ce min yake. Daga baya ya ce min ya koma unguwar Mai Alli. Yanzu takamaimai ban san a wace unguwa ya ɓata ba.
To wa ya sani ma ko ya mutu? Kai fa Tukur daman ba a ƙarewa da kai lafiya, tashi ka bani guri.
Me ya same shi?
Ba komai fa, kawai dai an ce ya ɓata, amma ke bai kira ki ba ko a waya?
Ni bai sake kira na ba tun da ya bar ƙauyen nan.
Kuma bai faɗa miki inda ya koma ba a birni?
A'a, bai faɗa min ba.
Amma ko irin ɗan aiken nan bai yo miki ba?
A'a, ba wani aike da ya mun. Ni da na san 'yan matan birni da iya ci sisi na. Na ce za ka ma wata ce ta ɗauke masa hankali daga kaina.
Ai kuwa dai kamar kin sani, daman kara kawai yake miki. Ga wata kwalliya fa da kika yi kamar wata tsohuwar karuwa.
In fara ta farka ta feshe fiyat, in fara ta farka ta feshe fiyat.
Kai wai ba za ka mana shiru ba, kwana kai kana maimaita wannan shirman.
A radun Allah da bakina ba uban da ya isa ya hana ni na yi magana.
Sambatun mutuwa ne ka yi ta tayi, ai nan da minti 30 mun marmashe ka.
Ƙarya kuke rafkanannun bayi, ƙarya kuke don akushin sarkinku. Ni Janguɗa na fi ƙarfin a marmashe ni. In fara ta farka ta feshe fiyat, in fara ta farka ta feshe fiyat.
Ka ga gafalallun banza? Yana ina? Sarkin fada bani bulala.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Allah ya ƙwashe ni, a lafiya dai 'yar gidan malam, ashe dai har yanzu da sauranki. To amma nan ina kika kawo ni? Anya wannan ba ƙarar bindiga ba ce? Nan dai ba Najeriya ba ce kuma ba Kamaru ba ce.
Kai ka yi ta kanka ga su nan.
Su waye, su waye? Wai gudun me kake ta yi haka? Tun ɗazu muke ta faman gudun nan, ya kamata mu tsaya haka. Kuma ni har yanzu ban ga abin da ya biyo ka ba.
Shi yasa ai ka samu bakin magana, da ka ga abin da na gani ai ba za ka ce mu tsaya ba.
Na rantse ba kowa a bayanmu, mu tsaya haka mu huta.
Kai in ka ga za ka iya tsayawa ka tsaya, daman ba ce maka ne ka biyo ni ba, ce maka ne ka yi ta kanka, amma dai ba komai mu tsaya daga nan mu ɗan huta, ni ma na gaji. Ku ɗauki adda, mashi, lauje, barandami, bindiga, ku shiga cikin garin nan, duk wani lungu da saƙo na cikin garin nan, kai in ta kama ma har wajen garin nan ku shiga, duk inda kuka ga wannan yaron, duk inda kuka ga wannan yaron kar ku wani tsaya ɓata lokaci, kawai ku hallaka shi. Gawarsa kawai nake son ku kawo min, kar ku kuskura ku dawo ba tare da gawarsa ba, na ba ku daga nan zuwa faɗuwar rana.
Wai na kai kam gudun me kake ta yi haka?
Gudun ceton rai mana.
Kashe ka za a yi?
Kai baka ji ƙaran harbe-harbe ba a gurin nan da na ganka?
Na ji mana, ai na yi tunanin sojoji ne suke atisaye.
Ai da ka tsaya kallon atisaye da yanzu sunan ka marigayi. Ni ina ma wani kokonto, anya kai ma ba ɗan uwansu ba ne?
Suwa kenan?
‘Yan garkuwa mana.
A'a, a radun Allah ba abin da ya haɗa ni da su.
To amma ya aka ka zo gurin nan mai hatsari?
Zan amsa maka, amma faɗa min ina ne nan?
Nan iyaka ce tsakanin Nijar da Libya.
Yawwa, alhamdulillah, yanzu na ji daidai. Kana ji? Wato bayan na gudu daga Najeriya na tsallako Kamaru. Na haɗu da wata kyakkyawar 'yar sarki a bayan gari, sunanta Gimbiya Hindiyana. 'Yan mata sanninki.
Yawwa.
A radun Allah ina son ki.
To, daga haɗuwar farko?
Sarki ya bani masauki kusa da turakarsa. Bayan da dare ya raba na tashi na nufi turakar sarki da niyyar tsigar gashin bakinsa. Ban kai ga tsiga ba kenan sai ya farka.
Wa iyazu billahi kai.
Da ashe na ƙara minti 30 a wannan kurkukun da tuni sun tsire ni. Kawai sai layar zanata ta kawo ni daidai gurin nan da kuka same ni. To amma kai garin ya aka ka zo nan, kuma su waye suka biyo ka?
Lallai kana da ragowar kwanaki, da a ce layan nan ta kawo ka gurin nan da muka haɗu da taku 10 baya, da tuni sunan ka marigayi. Muna hanya fa muna cikin tafiya, kwatsam sai muka haɗu da 'yan garkuwa, mu 16 ne a cikin motar nan, amma gaba ɗaya an kama su, ni kaɗai ne na tsere a cikinsu.
Kai, ni fa motsi nake ji, mu shiga cikin nan mu ɓuya.
Kamar yadda kuka buƙata daga cibiyar bincike ta ƙasar Najeriya muke, an ba mu warrant na kama baƙon haure wanda ya hauro daga Najeriya zuwa nan. Yaron babban mai laifi ne, muna neman taimakon ku kuma da ku ba mu haɗin kai wajen kama sa. A yanzu haka wannan yaron babban mai laifi ne a ƙasar nan. Jiya da daddare ya farmaki sarkin garin nan ya gudu. Duk hukumomin tsaro na Kamaru sun bazama neman sa. Ina so ku kwana da sanin cewa ko da mun kama shi, ba za mu miƙa shi hannunku ba har sai kotu ta yanke masa hukunci, sannan za mu ba ku shi.
Sarki, a bisa dukkanin alamu wannan yaron baya ƙasan nan. Mun bincika ko'ina a cikin ƙasan nan, lunguna da saƙo baya nan. Amma dai sarki, wannan yaron mutum ne ko aljan? Mutum ne. To gaskiya ba ƙaramin hatsabibi ba ne. Duk yadda za a yi ku kamo min shi, ku bincika duk ƙasashen da suke maƙotaka da ku, lallai ina da buƙatar ku kawo min wannan yaron a raye.
Kai kai kai, nan kuma ina ne haka?
Ɗayan biyu ne wannan, ko dai taskar ma'ajiyar wani sarkin ko kuma taskar wasu ɓarayin. Ku ƙananan mafarauta, me ya kawo ku nan?
Tsautsayi ne.
Ai kuwa kun gamu da tsautsayi, ku tsugunna ƙasa. Suna na tsautsayi, ina tsarabata, ina tsarabata?
Yallaɓai, mu 'yan gudun hijira ne, ba mu da komai a radu.
Kun ga wannan da kuke gani, to kowane yare tana ji. Mu ba ma garkuwa da mutane, amma muna ƙwace kayansu. Kai, ya sunanka? Iro. Kaifa?
Suna na Yarima Jangudo, ɗan sarkin Fulanin Najeriya.
Ɓaure, tunda ba su kawo mana komai ba, su ya kamata mu ba su wani abun. Ka rubuta wa kowa sunansa a gadon bayansa. Fara da wannan Bafulatanin, sunansa ya fi tsayi. Ya ma ka ce sunanka?
Iro.
Ɓaure, karta masa Yarima Jangudo ɗan sarkin Fulanin Najeriya a gadon bayansa. Ɓaure, tun da shi wannan Bafulatanin bai kawo mana tsarabar komai ba, samu reza ka karta masa sunansa a gadon bayansa. Karta masa Yarima Jangudo ɗan sarkin Fulanin Najeriya.
A'a, na rantse yallaɓai ba haka sunana yake ba, Iro.
Ɓaure, karta masa sunansa a gadon bayansa.
Yallaɓai, ku dakata.
Me?
Ina da jawabi.
Muna sauraron ka.
La, kaga Tukur, ba na son iskanci.
Ya haƙuri, ya haƙuri ta Janguɗan.
Ni fa wallahi ban yadda Janguɗa ɓata yayi ba. Ko dai 'yan bindiga sun kama shi ko kuma ya yi sihirin ɓacewa wata duniyar, amma ba wani ɓata da ya yi. Shekararsa nawa a birni, ba lungu da saƙon da Janguɗa bai sani ba a cikin birni.
Kuma haka ne wallahi, wannan maganar taki akwai ƙanshin gaskiya. Abin da kawai ya kamata mu bi shi can birnin mu neme shi.
Kai Tukur, kana nufin mu je can birni mu neme shi?
Ƙwarai kuwa, mu bi shi can birnin mu duba ko ina da ko ina, in mun gan shi mu dawo da shi gida a ɗaura muku aure.
Kai, ni ba na son zolaya. To ta ina za mu fara? An ce birni yana da girma sosai.
Ke dai karki wani damu da wannan, kawai ki shiga gida ki shishshirya kayanki, gobe da sassafe mu shiga birni neman sa. Kai yanzu Janguɗa, daman kana da wannan laƙanin, ka bari wa'incan 'yan fashin za su hallaka mu a banza a hofi.
Eh mana, ai shi wannan laƙanin yana da matsaloli sosai, shi yasa ba na son amfani da shi har sai na samu shikon mahaɗinsa, gashin bakin sarki guda 17.
Ni ko in dai har ka taimaka min muka tsallaka Algeria, muka ɗauko takobin kakana wacce suka ɓoye a gidan tarihinsu, to na maka alƙawarin da kaina zan sa ka tsigi gashin bakin wani babban sarki.
Wai kai ɗin waye kai?
Baka san ko ni waye ba, shi yasa kake mamaki, amma na maka wannan alƙawarin.
In kuma na taimaka maka ka zo ka kasa shika alƙawarin fa?
Ban taɓa yin alƙawari ba na kasa cikawa, manyan alƙawarruka ma nake cika su ballantana wannan ƙaramin. A dalilin da ya sa na haɗa wannan zaman, saboda ɓarkowar wani hatsabibin yaro, wani fitinannen yaro wanda ya yi yunƙurin hallaka mai martaba. Na san duk kun samu wannan labarin. Ina so ku sani wannan yaron yana da hatsarin gaske. Sunansa Jangudo, Bafulatani ne, yana da sirrin ɓacewa kuma yana da wayo sosai, sai kun yi taka tsantsan wajen kama sa. Duk ɗan sandan da ya arba da shi, to ya yi sauri ya riƙe masa hannaye, saboda baya iya ɓacewa idan aka riƙe masa hannaye. Daga nan sai ku kai su, daga nan sai ku miƙa shi dibishon ɗin da yake kusa da ku. Ku tsaya a nan ya ku waɗannan fusatattun halitta. Inna lillahi, mun shiga uku.
To, mutum ko aljan?
Ni ne baƙin dodo girgije mai gadin wannan dajin. Na ci bil'adama ba adadi, aljanu kuwa har na gaji da cin namansu. Ku hanzarta faɗa min abin da ya kawo ku nan kafin na cinye ku. Ya kai wannan dodo mai adalci, kai mana rai, wallahi ɓatan hanya muka yi. Ha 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 ha. Ku faɗi wasiyarku ta ƙarshe don na matsi na cinye naman ku bil'adama. Rabona da cin naman bil'adama yau shekara sama da 1000 kenan. Saboda tun da bil'adama suka samu labari na a wannan dajin suka daina shigowa.
Ya kai wannan mayunwacin dodon, na maka alƙawarin idan har ka kai mu zuwa ƙarshen dajin nan, to zan baka bil'adama guda 1000, ka yi ta shansu a hankali.
Kai wannan ƙaramin halittar, na san shakiyancinku na bil'adama. A gidan uban wa za ka sami bil'adama 1000?
Idan har ka kai mu ƙarshen dajin nan ba mu baka bil'adama 1000 ba, to ka shinye mu.
Dufiti, akwai fa matsala wannan zaɓen.
Matsala me kuma, His Excellency?
'Yan adawa ne suna yaɗa labaran abin da zan yi a zaɓen nan. Suna cewa zan yi amfani da kuɗi don murɗa wannan zaɓen, tunda talakawa sun gano taliya ba ta zaɓe.
Na ji wannan labarin, His Excellency. Ni fatan da 'yan hamayya suka samu labarin mun ci primary election, kullum sai sun cika min ƙofar gida da ledar taliya. Allah wata rana sai na harbi wani.
A'a, kar ka harbi kowa, ka bari in muka ci zaɓen nan mu yi tafiyar mu ƙasar waje mu ba su da yunwa. Ka san matsalar talaka, in dai zai ci ya ƙoshi, to sannan ne ya san 'yancin kansa. Amma in muka ba su da yunwa suka galabaita, sai mu zo mu rarraba musu taliyar.
Kare kai, His Excellency, ai abin da ya sa tamu ta zo ɗaya da kai, kai ma macuci ne.
Idan har ka kai mu ƙarshen dajin nan ba mu baka bil'adama 1000 ba, to ka shinye mu.
Ni ne girgije baƙin dodo mai gadin wannan dajin, na ci dubu sai ceto. Nan ce iyakar dajin nan da cikin gari, na cika muku alƙawarinku, saura nawa. Ina bil adama dubun da muka yi alƙawari da ku?
Haka yake, dama masu iya magana sun she ƙuda wajen kwaɗayi a mutu. Ira riƙe rigata, an fara ta farka ta feshe fiyat.
Ni za ku gwada wa shegantaka da munafuncinku na bil'adama, za mu sake gauraya.
Kai, amma garin nan ya burge ni. Nan kuma wane gari ne haka?
Nan ne babban birnin Libya, Tripoli kenan. Kai, amma fa wannan dabarar taka ta burge ni. Yanzu da a ce layan nan taka ba ta yi aiki a wajen dodon nan ba, to da ya za mu yi?
Ai kuwa da buɗawa zan yi, na ɗaura ɗamarata, na she kai wannan ƙaton azzalumin dodon. Ƙarya muke maka, ba mu da bil'adama 1000, in za ka shinye mu bismillah. Yana tahowa kanmu, zan ɗaga shi sama na fyaɗa shi a ƙasa.
Ai kuwa ga shi nan.
Iye?
Kai da gangan nake maka.
Ni fa abin nan yana bani mamaki. Yau kusan wata ɗaya kenan, amma har yanzu ba Janguɗa babu labarinsa. Birni fa ba daji ba ne, ba kuma ƙauye ba ne. Akwai tituna da manya-manyan hanyoyi, amma har yanzu ba a gan shi ba.
To, abin ne da ban mamaki. Wasu cewa suke yayi layar zana ya ɓata, wasu kuma sun ce 'yan fashi ne suka kama shi, wasu sun ce aure ya yi. Sai ka kasa gane wanne ne gaskiyar labarin.
Aure kuma ba tare da ya faɗa mana ba, su waye za su masa shaidu, su waye za su masa wakilai, wane irin aure ne haka, iyayenka suna nan a raye ba za ka faɗa musu ba.
Ko ma dai menene ai ɗanmu ne, kamata ya mu je mu samu mai gari mu faɗa masa, wataƙila yana da hanyar da zai taimaka mana.
Salamu alaikum, sannu bawan Allah.
Yau me ake so?
A radun Allah wannan abin da kake soya ba dai ƙanshi ba. Daga jin ƙanshin nan ka san zai daɗi sosai, amma yaya sunansa?
Spins kenan, ya fi kowane abinci daɗi a Libya. Amma siya za ku yi ko ƙanshi ku zo ku ji, shi ma kuɗinsa daban ne.
Siya za mu yi mana, amma mu baƙi ne mu matafiya ne.
Na ji, yanzu me kuke so?
Yawwa, to ka ga mu baƙi ne mu matafiya ne kuma akan hanya muke. Ka taimaka ka san mana wannan abin naka mai ƙanshi, sai kuma ka ba mu 5,000 ma sha ruwa a hanya.
Tab, ai sai dai ku ƙara gaba nan ba sa'a.
Idan fa muka ce haka za mu yi to ba wanda zai ba mu abinci a garin nan. Tunda kana iya ɓacewa, kamata ya mu samu lafiyayyen gidan abinci, mu je mu cika cikinmu. Idan suka tambaye mu kuɗi kawai sai mu ɓace tare. Kawai dai tsoron da nake ji kar ka je ka ɓace kai kaɗai ka bar ni a gurin.
Har ka tuna min da masoyiyata Ummi, ai haka muka yi da ita.
Shi ne kawai abin da nake jin tsoro.
Ai kai ba zan maka haka ba, mu je kawai. Tun da nake a duniya ban taɓa shan abinci mai daɗin wannan ba, ko da me suka yi shi?
Gaskiya 'yan garin nan sun iya abinci. To yanzu ya za a yi? Ka san fa ba mu da ko sisi.
Ai kar ka wani damu, yanzu za ka ga abin da za mu yi. Kai dai kawai ka riƙe ni. An fara ta farka ta feshe fiyat, an fara ta farka ta feshe fiyat. Ira an samu matsala, a radun Allah abin nan ya ƙi aiki.
Ka ga irin ta ko? Daman sai da na faɗa maka, in ka san layar nan taka ba za ta yi aiki ba to kar mu zo mu ci abincinsu. Yanzu ya za mu yi?
Habba, ai dabara ba ta ƙarewa, kiransu kawai za ka yi, kashe musu ina gama shin abincin nan sai na suma, ni kuma sai na kwanta kamar na suma da gaske.
Dufiti, ka ga zaɓen nan saura kwana 3. Dole fa sai dai mu samu wata hanya ta musamman da za mu tunkari wannan zaɓen. Da a ce ma mun sami yaron nan mai layar ɓata, da komai ya zo mana da sauƙi.
Ni fa akan neman wannan kujerar don a kashe mutum 1000 ba matsalata ba ce.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Excellency, ai ba sai an yi haka ba, abin da ya kamata mu samu mu ƙirƙiri wata tarzoma ta tashin hankali a hargitsa jama'ar garin nan su rikice, wannan zai sa a ɗaga zaɓen nan, kaga kenan mun ƙara samun lokacin da za mu kamo yaron nan cikin sauƙi kafin zaɓe. Wannan yaron fa an tabbatar min da cewa baya ƙasar nan, a taƙaice ma ba a san ƙasar da ya gudu ba. To Excellency, me zai hana ba za ka yi wa sarkin gida magana ba? Kwanaki ba ya faɗa maka sun gano malamin da ya ba yaron nan sirrin ɓata ba? Ya je kawai ya ɗauko malamin nan.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Kai ne ɗan uwansa? Eh, ni ne. Ina ga ya ci guba a abincin nan da ya ci. Yanzu za mu farka cikinsa mu kwashe abincin da ya ci, kafin gubar ta zagaye jikinsa. To ku farka cikin nasa. Ina ga ya ci guba a abincin nan da ya ci. Yanzu za mu farka cikinsa mu kwashe abincin da ya ci, kafin gubar ta zagaye jikinsa. To ku farka cikin nasa.
In ji ubanwa, wato a farka ni ko? To na ji ka munafikin Allah, dama ashe ba ƙaunata kake yi ba. Oho, wato burinka a hallaka ni, ka shiga dona ko? To a radun Allah nan gani nan bari.
Haba mutumina, ai ba zan bari a yanka ka ba. Wai daman iskanci ne lafiyar ka ƙalau? Wallahi yallaɓai lafiyarsa ƙalau. To don me kuka mana ƙarya? Bari na kira muku security.
Yallaɓai, don Allah kar ka kira wannan sakurti ɗin nan, na san radun Allah ba imani zai yi ba.
Ni fa wallahi na gaji da tafiyar jakin nan. Kusan awan mu 4 muna tafiya amma har yanzu ban fita daga dajin nan ba. Kwaran kwatsa gwara mu ajiye jakunan nan mu tafi da kafan mu.
Ba ki da hankali, da a ƙafa muke tafiya ai da yanzu ba mu kawo nan ba, saboda da sai mun tsaya hutawa ya fi sau 10, amma da ke jakuna ne kin ga har yanzu ko gajiya ba su yi ba.
Wai yanzu ta ina za mu fara neman Janguɗa a birni?
Ai na san ba gurin da Janguɗa zai fara zuwa a birni sai wajen masu shayi da burodi da kuma wajen masu ƙosai.
Iyasin, dan mayan biredi ne da sayi.
Duk fa saboda ke Janguɗa ya tafi birni.
Kwaran kwatsa ƙarya kake Tukur, daman can da niyyarsa ya tafi, shi da ya je birnin har 'yan mata ya yi. Tukur, amma dai za ka sai mana burodin birni ko?
Allah ya taimaki mai gari, Allah ya ƙara mai gari lafiya da nisan kwana. Wato yaron wajena ne Janguɗa ya ɓata a birni. An duba, an duba amma har yanzu ba a same shi ba. Shi ne ni da mahaifiyarsa muka yanke shawarar mu faɗa maka, wataƙila za ka iya taimaka mana ta ɓangaren ku. Wai yaron nan Janguɗa ba shi ne ya yanke wa Yarima kunne ba? Shi ne mai martaba. Allah ya taimaki mai gari, in kana tuna abubuwan da Janguɗa ya yi a garin nan ba za ka yafe masa ba. Duk waɗannan abubuwan sun zama tarihi. Zancen banza zancen wofi. A yafe masa ranka ya daɗe. Yo kai da mai gari bai yafe masa ba, ai da duk inda Janguɗa ya shiga, ba birni ba, ko bangon duniya ya tafi sai mun je mun kamo shi mun kawo mai gari shi. Na gode mai martaba, na gode. A ina yaron ya ɓata?
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
A birni ya ɓata, yau kusan wata 2 kenan har yanzu ba a gan shi ba. Zan sa a nemo shi, amma wallahi tallahi ka ja masa kunne, idan ya sake aikata wani laifin a garin nan, to ba za ka ji da daɗi ba, wallahi ba iya jefa shi a rijiya ba, sawa zan yi a mun gunduwa-gunduwa da shi, ko kuma in harbe shi da kibiyata. Ranka ya daɗe ina godiya sosai, Allah ya ƙara zumunci, gaskiya mun yi dacen shugaba adali. Amma ni abin da ya firkirkita ni, kai ga ka kamulalle mutumin arziki kamar irin mutanen da ɗin nan, amma wannan yaron naka Janguɗo, duk inda ake neman takadirin fitinannen yaro aka same shi an gama. A ina ka rakito mahaifiyar wannan yaron ne? Sai ka ce dangin shaiɗan? Wallahi mai martaba ni kaina wannan abin yana ɗaure min kai dangane da wannan yaron, wallahi ina ta zillimi. Da yake ka san a asibitin birni aka haife shi, a wannan lokacin da nake zuwa cirani birni, a lokacin ne na haɗu da mahaifiyarsa. To ban sani ba ko a asibiti ne aka canja min shi. Shi kenan magana ta fito, gwara ka ce a asibiti aka haife shi, wannan gaskiya ba jininka ba ne, don gaskiya albasa ba ta yi halin ruwa ba. Gaskiya ne wannan. Ku faɗa min me yasa kuka mana ƙarya ko na kira security yanzun nan.
Yallaɓai, dama mu baƙi ne, mu matafiya ne, mu akan hanya muke. Mun jigata mun galabaita da yunwa, shi ne muka yanke shawarar zuwa nan. Bayan mun gama shin abin shi, sai mu she muku ai cikina ya ƙulle, ni kuma sai na kwanta kamar na suma. Ku kuma ganin cewa abincinku ya sa cikina ya ƙulle, sai ku she ba sai na biya ba, mu yi tafiyanmu.
Wato mu za ku zo ku raina wa hankali ko? To wajen 'yan sanda za mu kai ku. Ai ranka daɗe ba wanda bai san ka ba a ƙasan nan, wato mamakin da nake ya aka kuka zo nan. A zan baka ₦20 miliyan ka yi yadda kake so da ita.
So nake ka haɗa min irin layar zanar da ka haɗa wa Janguɗo, saboda akwai wani aiki da zan yi da ita mai mahimmancin gaske.
Ranka ya daɗe, ko da na haɗa maka wannan layar ba za ta maka aiki ba, saboda kasancewar wacce na haɗa wa Janguɗo tana gab da kammaluwa, to wata ba za ta yi aiki ba har sai nan da shekara 40, sai dai ka karɓi ta wajen Janguɗo ka yi amfani da ita.
To na maka alƙawarin idan har ka samo min layar zanar wajen Janguɗo, zan baka naira miliyan 50.
A yanzu ban san inda zan samu Janguɗo ba.
Ka yi bincike a ƙasarka mana.
Ai kasancewar yana ɗauke da wannan layar zanen ta hannunsa, ƙasata ba za ta iya ganinsa ba, amma bari na gani. Tun ranar da na ba wa Janguɗo aikinsa na ƙarshe don cikar layarsa, yau kusan sati 2 kenan da kwana 2. Idan har lissafina ya yi daidai, Janguɗo yana Libya. Yallaɓai, don Allah kar ka kai mu wajen 'yan sanda, saboda aradu ko fasfot ba mu da shi muka shigo ƙasan nan. Kana kai mu wajensu aradu Najeriya za su mai da mu. Ai gwara su mai da ku can ƙasar taku, saboda zaman ku a ƙasar nan tamu ba ƙaramin annoba zai kawo mana ba.
Yallaɓai, ku mana duk abin da kuka ga dama, amma don Allah kar ku kai mu wajen 'yan sanda.
Kun yadda?
I aradu mun yadda, ku mana duk abin da kuka ga dama.
Bulala 30 30 za mu muku.
Idan wannan ƙaramin abin ma, zaɓi duk inda kake so ka daka a jikina.
Zigidir za ku yi a jiki za mu dake ku.
Wayyo, jaraba!
Na rantse da Allah mutanen nan sun iya dukan azaba, dama haka ɓarayi suke ji in an kama su.
Wannan ai ba duka ba ne, shirin kisa ne.
Duk kai ka jawo mana wannan masifar, in ka san layar taka ta daina aiki me yasa ka janyo mu nan?
Har ka manta yadda layar nan ta ƙwato mu daga hannun mugun dodon nan?
Inno! Inno!
Me take nema na da tsakar ranan nan?
Bil'adama sun ci amanar ɗanki.
Ka manta ba amana tsakaninmu da bil'adama?
So nake ki maida ni santaleliyar budurwa, zan rama abin da bil'adama suka mun.
‘Yar sarauniya duka waigo ne ke ki shiga jiki kurum.
Gaskiya Tukur 'yan birni suna jin daɗin shi. Ga fa yadda motoci suke ta girmawa. A ƙauye fa sai a yi sati mota ɗaya bata girma ba.
Ai ba ƙaramin jin daɗi ake a birni ba, za ki ta ganin abubuwan mamaki kala-kala.
Tukur, ya labarin biredi?
Kai ku tsaya nan.
Waye kuma wannan Tukur?
Banni da shi ɗan doka ne, bawan Allah ya dai? Ai wannan doka ce an hana hawan jaki a wannan babban titin, kuma kowa ya san wannan dokar. To mu ma dai ba mu santa ba, mu baƙi ne a garin nan. To za mu wuce da ku caji ofis ɗinmu mu ɗauki statement ɗinku. Ai yallaɓai ba sai kun wahalar da kanku ba, ba mu da wani statement.
Statement aka ce maka, bayaninku ake nufi.
Yallaɓai ka taimaka mana, kwaran kwatsa ɗan uwanmu muka zo nema, mu ba masu laifi ba ne.
Rufe min baki, ba ku san wannan babban laifi kuka aikata ba? Hawa jaki a babban titi, idan na maka ku a kotu hukuncin shekara 2 ne a gidan gyaran hali.
Bawan Allah kawa Allah ka rufa mana asiri. Koron kwatsa wannan ne zuwa mu na farko birni.
To ku ba mu tsarabar da kuka taho mana da ita. Kai me kuke a ƙofar gurin nan? Ba yanzu muka kore ku ba?
Ba kora ba dai, wannan ai kashe mu kuka so ku yi, abinci ne fa kawai muka ci ba mu biya ba, a ina aka taɓa haka?
To wallahi ku yi maza maza ku bar gurin nan ko na kira muku 'yan sanda.
Ba 'yan sanda ba, ko 'yan bindiga za ku kira mana sai dai ku kira mana su, ba inda za mu, wannan ai rashin imani ne. Kun gama dafa mana jiki sannan ku ce mu bar muku ƙofar guri, nan ba gurin sai da abinci ba ne, gurin zaluntar mutane ce.
Au haka ma za ku ce? To ku jira ni ina zuwa.
Ashe haka abin ya faru na Janguɗo.
Wallahi yallaɓai yau kusan wata 2 kenan ba Janguɗo ba labarinsa.
Ai ku kwantar da hankalinku, akwai mutane na da na saka, sun tabbatar min da cewa sun samu labarin Janguɗo a Libya.
Libya?
A'a, ku kwantar da hankalinku, zan sa a dawo muku da shi gida lafiya. Akwai yarona da zai tafi Libya gobe, zai je duk inda Janguɗo ya shiga a Libya zai je ya taho muku da shi. Shi ne ma nake so na karɓi 'yan kayayyakinsa na sawa, saboda idan zai tafi gobe ya tafan masa da su.
Kawai mu tafi airport mu tafi Algeria a jirgi tunda yanzu mun samu kuɗi. Saboda wallahi ina tsoron mu sake haɗuwa da wannan dodon yana ganin mu cinye mu zai wallahi.
Wannan shi ne gajeren wandon Janguɗo.
Ka tabbata na Janguɗo ne kuma ya taɓa saka shi?
Na tabbata mana, har gidansa fa na je na yi wa iyayensa 'yan dabaru na karɓo kayansa. A cikin kayan nasa ne ma na samu wannan gajeren wandon. Yanzu to me ya rage?
Zan yi hayaƙi da shi.
Duk lokacin da Janguɗa ya yi amfani da layar zanarsa, to nan za ta kawo sa, ni kuma tana kawo sa nan zan ƙwace layar hannunsa. Ni kuma sai na cika maka alƙawarin da na yi maka.
Ina fasfot kuma wace ƙasa za ka? Mu biyu ne ba mu da fasfot, temporary za a mana za mu biya kuɗin. Wace ƙasa za ku tafi? Algeria za mu tafi. Gaskiya ba a yin temporary passport idan ƙasar mutum zai bari. Yallaɓai don Allah ka mana wani taimako, ka faɗi ko nawa ne za mu biya, mu dai kawai burinmu mu tafi Algeria. Gaskiya ka yi haƙuri doka ce.
Za ka biyo ni duk inda na yi?
Eh zan iya. Wallahi ƙiris ya rage na cika tayar jirgin nan. Kai, ka ji wata masifaffiyar iska? Wallahi ta kusa warce ni daga jikin tayar jirgin nan.
Aradun Allah da ka kuskura ka shika hannunka daga jikin tayan nan da tuni sunanka marigayi, yasin ko ɓurɓushinka ba za a samu ba.
Amma wallahi tun da nake ban taɓa haɗuwa da ɗan kasada sama da kai ba. Wannan fa shine karo na biyu kenan da muka yi kasada da rayuwarmu. Ban san kuma ya na ukun zai kasance ba.
Kai ni fa kunne na yadda ka san an kunna tsohon injin niƙa haka na ji. Wannan wace irin iska ce?
Sai mu wuce ai, tunda Allah ya tsallakar da mu wannan. Kaga wasu jami'ai ma suna tahowa.
Kai ku tsaya a nan, su waye ku daga ina kuke, kuma ta ina kuka fito bayan har yanzu ba a buɗe ƙofar jirgi ba?
Yallaɓai waɗannan tambayoyi kuma ta ina za mu fara ansa su? Daga saukar mu? Ku bari mu ɗan huta mana.
Yallaɓai rabu da wannan ya jigata. Ai yallaɓai a kujerar tayar jirgin nan muka zo kyauta ba ko kwabo. Kuma tun daga Libya muka taso mu 'yan Najeriya ne. A iya faɗin Libya suka she mana jirgi ya shiga sai dai mu jira ya dawo. Mu kuma muka ga ba za mu iya jira sai jirgin ya kai su ya dawo ba sannan ya ɗauke mu. Kawai muka maƙale a jikin tayar jirgin.
Kut, kuna nufin a tayar jirgi kuka maƙale kuka zo nan?
Ƙwarai kuwa ofisa, to ya muka iya? Daga shan sun she mana jirgi ya shiga ba guri. Ai ku gode Allah mun sauka nan lafiya. Dan aradun Allah ɗan uwan nan nawa ya kusa ya rasu a hanya.
Ya yi daidai, you are under arrest. Kotu tana sauraron ɓangarori guda biyu da su gabatar mata da ƙara ta gaba. Ya mai girma mai shari'a, waɗannan bayan Allah mun kama su da laifin hawa babban titin wannan birnin da jaki, wanda sanadiyar wannan sun haɗa gagarumin gosulo, hatsari da kuma razanar da jama'ar gari. Hawa jaki a babban titin garin nan?
Haka ne ya mai girma mai shari'a, amma ba hatsarin da muka haɗa sannan kuma ba wanda muka razana, saboda jakunan nan ba sa faɗa, ba ruwansu da kowa.
Ku saurara, ba a magana har sai kotu ta ba da umarni. Wannan doka ce ba a hawa jaki a babban titin garin nan.
Yallaɓai wace doka ce ta ce an hana hawa jaki a babban titi? Jakunan nan fa ba 'yan ta'adda ba ne, kuma ba ɓarayi ba ne.
Oda, oda, a saurara. Ya mai girma mai shari'a, waɗannan ƙauyawan zuwansu wannan garin ba ƙaramar barazana ba ce ga jama'ar garin nan. A yau kawai ranarsu ta farko ta zuwa wannan garin sun haɗa gagarumin hatsari a wannan garin.
Hatsari, ka ji tsoron Allah ɗan doka, ƙarya yake wallahi alƙali. Haushi kawai yake ji ban ba shi cin hanci ba. Yallaɓai wannan dokar ya kamata a sake duba ta. Mota da kuke hawa a birni kuke zirga-zirga da ita tafi jaki hatsari. Duk kayan da mota za ta ɗaukan muku jaki ma zai iya. Sannan kuma shi jaki ba a zuba masa fetur, ba a masa juye. Abinci kawai za ka ba shi shi kenan sai ruwa. Kuma da kuɗi ƙalilan za ka iya siyan jaki. Mota fa, sannan kuma kowane irin jaki mutum yake so muna da irin shi a ƙauye.
To yanzu me kuke so a yi?
Yallaɓai so nake a hukunta wannan ɗan dokar da ya mana sharri, sannan kuma a soke wannan dokar ta hana hawa jaki a babban titi.
Wannan kotu mai albarka ta yi hukunci kamar haka, Tukur da Kande da jakunanku za a ci gaba da tsare ku a gidan gyaran hali har sai kotu ta gama tabbatar da bayanai. Kotu.
Ya mai girma mai shari'a kana nufin tare da jakunan namu za a kulle mu guri ɗaya?
Mun kama ku a bisa biyo jirgi ta ɓarauniyar hanya.
Kamu kuma ofisa, zancen banza zancen hofi kenan. Laifin me muka yi? Ɓarauniya hanya kuma, tayar ba a jikin jirgin take ba?
Ku rufe mana bakinku, kun san laifin da kuka aikata kuwa? Me yasa kuka biyo jirgi ta ɓarauniyar hanya? Me ya kawo ku ƙasan nan? Me yasa ba ku tsaya a can an muku sikirinin ba? Za mu wuce da ku ofishinmu don ku ansa mana wasu tambayoyi.
Amma yallaɓai ai sai ku fara ba mu abin shi. Tun da muka hau jirgin nan har muka sauka ba wanda ya kawo mana abin shi. Ko ruwan sha ba a kawo mana ba. Banda iska da hayaƙin jirgi ba komai a cikin maradu.
Ku wuce mu je, 'yan iskan 'yan Najeriya.
Sunana Thomas Barau, mahaifina ɗan Najeriya ne, mahaifiyata kuma 'yar nan Australia ce. Daga reshen sashen manyan laifuka ta ƙasa nake. Ni ba gama garin ɗan sanda ba ne, ni jami'in binciken 'yan leƙen asiri ne. Babban ofishinmu yana babban birnin Australia, Canberra. Ina so ka nutsu ka faɗa mun gaskiya, zan taimaka maka.
Ko za ka tambaye ni sau dubu, amsata ba za ta canja ba. Gaskiya ita ce gaskiya, mu ba 'yan leƙen asiri ba ne.
Kotu tana sauraron duka ɓangarori guda biyun.
Ya mai girma mai shari'a, ba wai abin da kuke tunani ba ne, mu ba guduwa za mu yi ba, ko ba gaskiya ba?
Kuna so ku ce kun ɗauka jirgin Algeria kuka hau?
Eh yallaɓai, mu dai mun ga an rubuta A a jikin jirgin, kawai sai muka ɗauka Algeria ake nufi. Shi ne fa muka ruga da gudu muka maƙale a jikin tayar jirgin dab da zai tashi. Amma yallaɓai, wace ƙasa ce wannan? Na ga gaba ɗayan ku farare ne ku. Tun daga airport ɗin da wasu sunƙuma-sunƙuma 'yan sanda suka zo suka kama mu, har zuwa nan kotu, kowa fari nake gani.
Wannan jirgin da kuka ɓuya a tayarsa zuwa nan, jirgin Australia ne ba na Algeria ba. Nan a ƙasar Australia kuke.
Australia fa kashe yallaɓai.
Ƙwarai kuwa, yanzu sai ku mana bayanin dalilin da ya sa kuka ɓuya a tayar jirgin Australia da kuma dalilin ku na zuwa nan. Sannan kuma ina so na ga fasfot ɗinku. Ku sani wannan babban laifi ne kuka aikata. A adalci na wannan kotu, ta yi hukunci kamar haka. Kotu ta yanke muku hukuncin wata 2 a gidan gyaran hali. Sannan kuma a ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro na gidan gyaran hali, za ku na fita kullum kuna wanke tayar jirgin Australia da kuka maƙale a jiki, har na tsawon wata 2, sannan daga nan kotu za ta mai da ku ƙasar Libya.
Jangudo! Lallai Jangudo, ashe duk yadda nake tunanin ka kawo camar.
La, ba shakka Ummi, a lallai linkafa ta shiga ba. Wato ke yawon kwaltar naki ba iya Najeriya ya tsaya ba. Oho, iPhone 17 fa ashe ta fito. Lallai Ummi shegiyar duniya.
Ai rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya tak ta mai kaya.
Kin san an she mai rabon ganin baɗi ko ana muzuru ana shaho sai ya gani.
Ka san su waye suke neman ka a Najeriya da Libya kuwa? Hukumar 'yan sandan Najeriya, Jami'an tsaron gidan gyaran hali na Mandabora da ke Najeriya, His Excellency Alhaji Modibbo Ɗan Gaske, Mai Martaba Yabo Sarkin Kamaru, 'yan sandan Kamaru, wallahi sai na kai ka kara cibiyar bincike ta ƙasar man yau ɗin nan. Suna gama binciken ka yau ɗin nan za su mai da kai Najeriya.
Ba abin da kika isa ki min, saboda hukuncin wata 2 aka yanke min a nan ƙasar. Kin ga kuwa ba yadda za ki yi da ni.
Ai an yi mai wahalar tun da har na gano inda kake. Hakan na nuna cewa kana dab da kamuwa.
To me kika isa ki min? Nan Australia ce ba Najeriya ba ce.
Wallahi buje-bujenka ya ƙare.
Ummi, me yasa kika tsane ni da yawa? Kin manta irin soyayyar da muka yi a baya?
Kar ka raina min hankali mana. Ai na alkawarin sai na ga bayanka. Wallahi ƙafata ƙafarka sai mun koma Najeriya tare. Ko na maka ihun ɓarawo ko kuma kwarto.
Kin daɗe baki ba, ki duk abin da zaki. Nan fa Australia ce ba Najeriya ba ce. Daga yau har zuwa watanni 2 masu zuwa, ko gashin kaina baki isa ki taɓa ba.
Kin ga abin da kika janyo mana ko? Sai da na faɗa miki mu ajiye jakunan nan a bayan gari, mu ajiye su a bayan gari mu ƙaraso cikin birni a ƙafafuwanmu. Amma kika wani matsa, wai ke ai kin gaji. To ai ga irin ta nan.
Rufe min bakinka, duk ba laifinka ba ne, ba kai ne ka janyo mu birni ba? Hoi za mu ga Jangudo. Da shi lamba mu ga Jangudo ba mun ga wuya. Abin haushi ma abin takaici, wa aka haɗa mu guri ɗaya da jakunan nan.
Da sauƙi ai, tunda jakunan ba sa harbi ba sa tunkuyi.
Tunda kun gagara biyan kuɗin tarar da kotu ta yanke muku, alƙali ya ce a madadin wannan, za ku na shiga cikin makarantu kuna koya wa yara yadda ake hawa jaki da yadda kuma ake zirga-zirga da shi.
His Excellency, na kama maka Jangudo. Eh shi, muna Australia. Mai girma Commissioner, na kama maka Jangudo. Muna tare a nan Australia. Mai martaba, wannan yaron da kuke nema Jangudo na kama shi muna tare a nan Australia. Yauwa na san wannan jirgin ne. Kai banza wasa nake ma, da guduwa za ka yi, wai layar taka ta daina aiki ne?
In ji ubanwa, Tana yi sarai, kawai dai ban ga damar amfani da ita ba ne. Ki kira su ɗin mana, ai ba uban da nake jin tsoro a cikinsu.
Ka ji ka, ni fa ba wanda na kira, wasa kawai nake maka.
Ni ɗin nan da kika ganni kafin Allah ne, ba dai mutum ba Radu.
Ai ba za ka taɓa cutar mutane ba kuma ka yi tsammanin Allah zai barka.
Ai ba shuta a tsarina, ke kika shushi kanki ba ni ba. She miki ne mu haɗu daga ni sai ke a wajen cin abinci, da kika tashi zuwa kika gayyato min ƙawayenki duka. Shi ne na yi ɓashewa ta na bakku a wajen.
Na shiga uku, ina kuma yayi. To labarin da na ji fakadan far 'yan sandan Najeriya.
Su suka fara ai, kuɗi na dala da na shanja suka kwashe, shi ne na musu 'yan dabaru na kwashe abuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ɓace. Allah ya sa oga bai tura masa kuɗin nan ba. CP daga waya, CP daga waya. Yau oga ka tura masa kuɗin nan? Eh, na tura masa tun ɗazu.
Na ji an ce asalin kuɗin ba naka ba ne, na wasu 'yan canji ne ka damfare su.
Su ne suka siya min da jabin dala, bayan wata 2 kuma na mayar musu da abarsu, ba su gane ba suka siya.
Ga dala 20,000 ta haɗu daidai, ka lissafa da kanka ka gani.
Yawwa, to na tura muku kuɗin.
To ai in ba damuwa ɗan nuna mana rasitin mu gani.
Ilimin shiga uku, ya ɓace.
To me sarkin kamar ya maka kake so ka kashe shi?
Canja labarin suka yi, amma ni ba kashe shi na je yi ba, zuwa na dan na tsigi gashin bakinsa yana bashi, kawai sai aka yi rashin sa'a ya farka.
Wa iyazu billahi, kai me ya kawo ka nan?
Gaskiya fa ka shiga tsaka mai wuya. His Excellency ma fa neman ka yake a raye ko a mace.
Ba ni yake nema ba, layata yake son kwashewa.
To yanzu kai haka zaka ci gaba da rayuwarka kullum cikin guje-guje?
Ina, ai guje-guje ya ƙare, yanzu duk wanda yake da niyyar kama ni ya zo ya kama ni ɗin mana. Nan Australia she ba Najeriya ba she. Ina ƙarƙashin tsaron gwamnatin Australia daga yanzu har zuwa watanni 2 masu zuwa. Kuma yanzu ƙoƙarin da nake yi na samu katin shaidar zama ɗan ƙasa kafin wannan wa'adin ya ƙare. Kin ga kuma ina yin wannan, to ko Najeriya na shiga ba wanda ya isa ya kama ni. Duk wanda kuwa ya kama ni to kin san abin da zai faru. To ya kika ga tsarin?
Darasin hawa jaki, ku maimaita darasin hawa jaki.
Jaki kuma malam, me ya ruwanmu da hawa jaki?
Rufe min baki, ni ma turo ni aka yi, kuma ya zama dole ku koya, domin kuwa har jarabawa sai an muku akan darasin hawa jaki.
Malam, wannan ai ba jaki ba ne, giwa ce.
In ka sake magana sai na dake ka, in ka kuskura ka sake magana sai na dake ka. Yara kuna ji na? Da fari idan za ku hau jaki sai kun ja da baya, sai ku taho da gudu ku ɗane kan gadon bayansa. A yayin zama a gadon bayan jaki, ba tsakiya ake hawa ba ko kan wuyansa. A'a, idan kai haka zai yi tutsu da kai ya jefar da kai ƙasa. Can bayansa ake ɗanewa. Wajen sarrafa jaki kuma abu uku ake buƙata, bulala da kuma igiya. Idan jaki ya yi dama, sai ku yi amfani da bulala wajen kaɗa kansa hagu. Haka zalika idan jaki ya hagu, sai ku yi amfani da bulala wajen kaɗa kansa dama. Idan kuma jaki ya ƙi gaba ya ƙi baya, sai ku masa da yaren da zai fahimta.
Malam, wane yare kenan?
Hi-ha, hi-ha, hi-ha.
Ke me ya kawo ki nan Australia?
Wani saurayina ne ɗan nan ƙasar ya ce in dai na zo na same shi zai bani iPhone 17.
Shegiya 'yar duniya, to iPhone 16 ɗinki waye baki?
Ita kuma wani saurayina ne mazaunin Dubai ya bani.
Ke shi kenan daga waccan ƙasar sai waccan ƙasar, ki bayar ke ma a baki ko? Kin zama kamar wata karya. Kin taɓe wallahi Ummi, wallahi kin taɓe. Har zuwa yaushe za ki daina wannan ɗabi'ar?
Har sai na ga ƙarshen su.
Ai kuwa ba za ki taɓa ganin ƙarshen su ba, sai dai su su ga ƙarshen ki Aradu.
Ina ruwanka?
Ashe wai tun daga Najeriya ki zo nan Australia saboda ki ba da 17 a baki 17 ko? To in 18 ta fito kuma ya zaki?
Ƙaniyarka zan yi.